Warahmatullahi wabarakatuh. Ina muku barka da zuwa na shafin na mai suna Ismail Abdullah. Da wannan shine farkon zuwa shafin nan, ka danna mu like, subscribe, sannan kai share saboda yan uwa su gani su amfana. A kamar yadda muka yi bidiyo a farko akan candlestick patterns, to wannan karatun da zamu yi na yau yana da matukar muhimmanci saboda yana alaka da darasin da muka yi na baya. Za mu magana akan support and resistance. Support and resistance za mu yi bayani akan shi dalla-dalla. Za mu yi bayani akan menene ma support and resistance, sannan yaya ake gane support and resistance, sannan kuma yaya ake zana support and resistance, sannan kuma yaya ake trading tsakanin support and resistance. Wannan abubuwan guda huɗu za mu ɗauke su duka, mai kowanne mai bayanin shi dalla-dalla inda kowa zai gane in Allah da, saboda za mu yi bayanin ne a yadda za a gane insha Allah. Idan so samu ne, za mu yi bidiyon mai tsawo ko kuma za mu rarraba bidiyon, duk wanda ya kama a ciki za mu yi insha Allah daidai gwargwadon abin da ya kamata. Sannan za mu yi magana akan shi support and resistance ɗin. Akwai swing high da swing low. Shi support and resistance, za mu fara magana kai tsaye, shine za mu ce duk inda kasuwa ko kuma price na abu yake tsayawa, yake juyawa. Kamar nan yadda na magana support and resistance, duk inda kasuwa yake juyawa, inda in kasuwa ya zo yake juyawa, ko da bai juya gaba ɗaya ba, ya yi wani reacting a wajen, to alamun akwai support a wajen, ko kuma wajen yana creating support. Ko da bai juya gaba ɗaya ba, amma zai yi wani juyawa mai ɗan ƙarfi wanda zai nuna mana an samu support a wajen nan. Ko da farkon tsayawan shi ne, bai taɓa tsayawa a wajen ba, in dai har ya juya, ya juya a wajen, to ya samu support. Amma sai dai support ɗin kala kala ne, akwai babba, akwai ƙarami. Shine yanzu mun yi magana kan support. Duk wani abu ka ɗauke shi a matsayin kaman hannunka ne, za ka tsaya ka ɗaura hannunka ɗaya a sama ɗaya, ɗaya a sama ɗaya a ƙasa, ya zama akwai wani abu a tsakiya. To saman hannunka na sama ya zama resistance, hannunka na ƙasa ya zama support. Ya zama duk abin da zai taɓa hannun sama, hannunka zai dinga blocking ɗin shi. Ko kuma ka ɗauka a matsayin ma ɗaki ne a ce misali, ko wani lungu ko wani abu, ceiling, saman ceiling zai iya zama kamar support a resistance, ƙasa kuma kamar ƙasan tiles ko floor ko wani abu ne makamancin haka zai iya zama resistance, shine zai zama support shine. To duk inda kasuwa take tarewa, abin da ke tare kasuwa, duk inda take juyawa, shine ake kira tsakanin support and resistance. Kamar wannan hoton nan wajen za mu iya kiran shi resistance, nan support. Duk inda yake nan ƙasa support ne, nan kuma resistance, nan support, nan resistance. Za mu fara magana akan support and resistance mu tafi wani karatun daban. Kamar akwai wani hoto a nan gaba. Yawa, wani ƙaramin misali, kamar a ce price ne na kaya a lokacin damuna da lokacin rani. Kun ga za a iya cewa kamar lokacin damuna kamar kaya sun fi tsada saboda lokacin babu kayan noma sosai. Sannan lokacin rani za mu iya cewa lokacin ne akwai kaya, ake fito da kaya sosai sosai, kasuwa suna ɗan yin arha ko wani abu makamancin haka. To lokacin da kaya, price ɗin kayan nan ya canza, kamar daga buhu ɗaya ana cewa 50,000 ko 30,000 ko 40,000, daga lokacin da ya kai akwai level ɗin da idan buhu ya kai, akwai level ɗin da in ya kai yana da wuya kafin ya tsallake wannan level ɗin. To wannan level ɗin da yake kaiwa, idan in ya zo kamar daga 50,000 in ya dawo 30,000, to da wuya ne ya ƙara koma ya wuce 50,000, sai dai ya tsaya 40,000 ko 45 ko 48. To wannan 50 ɗin da ya kai wannan wajen za mu iya kiran shi a matsayin shine resistance ɗin shi, shine ƙarshen high ɗin shi. Idan kuma low ne, low ɗin da yake kawowa kamar daga 10,000 ko 30,000 haka ko 25. To idan ya kasance resistance ɗin shi, high ɗin da yake zuwa ya kasance 50,000 ne, idan kuma low ɗin shi ya kasance 25,000 ne, to kuma daga 25,000 baya wuce wannan level 20,000 yanzu ko 20,000, sai dai 25. To in ya zo da 30 sai ya juya, ko 35 ko 28 ko 27. To wannan wajen ya zama shine support ɗin shi. Daga wannan level ɗin an san dama in ya zo wajen nan guarantee juyawa zai. Sannan in ya can sama, guarantee an san in ya can sama to definitely ƙasa zai dawo. To wannan wajen su za ake kira tsakanin support and resistance. Ga inda price in ya je, tabbas in price ya je wajen zai dawo, tabbas in price ya dawo nan zai juyo, in ya zo nan zai juya. Kamar anan ai da price in ya zo nan ya juya ya yi sama, sannan ya ƙara dawowa again, ya ƙara komawa, da ya ƙara zuwa wajen still bai fasa wajen ba, ya ƙara wucewa. To wajen ne ya zama support level kenan, level ne mai ƙarfi.
Sannan kuma mai kwatance akan resistance. Resistance, ga price ɗin farko a nan yake, da ya zo ya ƙara juyawa a nan. Bayan price ɗin ya zo nan haka, ya juya a nan, da ya zo nan ya ƙara komawa, sai ya ƙara juyawa same waje. To wannan wajen ya zama resistance mai ƙarfi kenan. Sai ya zo nan haka, ya ƙara zuwa sama, still fa da kaɗan ya wuce wajen, kamar ma za a iya cewa da wick wick ya wuce wajen, saboda wajen zai zama kamar an yi wani abu ne a wajen, an yi manipulation ne a wajen. To da aka zo kuma still da price ya ƙara dawowa, da ƙara komawa, still bai wuce wannan wajen ba. Still in za mu ja layi dogo, za mu ga wajen yana tafiya ne tsakanin support da resistance. To wannan shine kwatancen support da resistance a ƙaramin misali kenan. Ƙasan nan support, nan support, nan kuma resistance level shine. Yawa, kamar nan wajen misali, kasuwa a nan wajen da ta zo nan misali, nan, nan, yawa, sai kuma nan. To kasuwan da ta zo nan, sai da daka nan, da ta daka nan, nan haka, nan haka, nan haka, nan haka. Kun ga na ƙasan nan ya zama support, ya zama support, na saman nan ya zama resistance. To da lokacin da kasuwan ta karya wannan daga nan, a ce misali da ta yaka, ta yaka, sai ta karya wannan, sai kuma wannan ya dawo ya daka nan, to nan ya zama resistance. Daga sama support ne, daga ƙasa kuma ya zama resistance. Wannan ina yi bayani in brief kafin mu shiga asalin cikin chart ɗin da yanda ake. Yanzu nan muna bayani ne akan menene ma support and resistance. To yanzu za mu ji yanda ake gane support and resistance. Yanda ake gane support and resistance shine za mu shiga cikin chart. Shi nan mun juya waya, mun shigo cikin chart. Yadda za mu gane, yadda ake gane support and resistance kenan. Yanzu mun gama bayani akan support and resistance, menene support and resistance, inda kasuwa yake tsayawa ya juya. Duk inda kasuwa yake tsayawa ya juya ne support, tsakanin support and resistance. Yanzu za mu gane support din da resistance din, ya ake gane su. Yanzu ga muna a cikin chart Ethereum. Bari mu da shi BTC mu gani. Yawa, ga muna a cikin BTC. A nan ma za mu iya fitarwa, ba sai an yi dogon karatu ba. Yanzu ga muna nan, ga support. Idan muka shigo, duk inda ka shigo kasuwa kaga inda ya fi tsawo haka, nan wajen swing high kenan, nan swing high. Aka ce nan swing high. Bari mu rubuta mu gani zai rubutu swing. Gashi nan swing high, swing high. Shi kuma sai kuma ƙasa, kuma nan ƙasa zai zama swing low. Bari mu rubuta, bari mu ja ƙasa. Nan ƙasa kuma, nan ƙasa shi kuma ƙasa kenan, swing low, swing low, ƙasa kenan, ƙasan kasuwa. Duk inda ga nan haka sama, in ka shigo kasuwa, nan swing high da swing low. To daga nan za fara gane support and resistance. To yanzu bayani akan support, ya ake gane su? Duk kawai in ka shigo kasuwa kaga kasuwan ta bada haka, to kawai support yadda za ka gane su, kana zuwa nan ƙasa support, bari mu ja layi nan ƙasan, kawai ka ja layin shi a matsayin nan support ne, nan kusa da shi support ne, nan support ne, nan abun nan ne, multiple rejection ne, inda kasuwa ta yi rejecting sau biyu. Gashi nan ta yi da wick. Inda ga kasuwa ta yi multiple rejection wick wick guda biyu, wick ko guda nawa ne, inda ta yi multiple, ta jujjuya a wajen sau biyu, abun nan ne, an sama nan support, support ne nan, nan ƙasan support ne, nan ma support ne, nan kuma resistance ne, nan resistance, nan resistance, nan resistance, nan resistance, nan resistance, nan ma ƙaramin nan resistance, nan ma za a iya kiran shi resistance, nan ma resistance. To ku kula a nan wajen, nan duk inda kuka na rubuta support and resistance ɗin, za ku ga wani candlestick pattern ne ya juya mana. Duk inda kasuwa take sama, ka gan shi a sama, support, resistance ne. Duk inda kuma ƙasa, support ne. Sannan kuma kula, duk inda kasuwa ta juya na sa resistance and support nan, za ku cikin candlesticks ne da muka yi amfani da su a baya, wanda muka yi karatu a kansu.
Yanzu muka duba na farkon nan, menene za mu ce a nan wajen? Za mu iya cewa bullish harami ne, inda ga babban ja kuma ga green karami a wajen. Sannan kuma a wajen akwai hammer, ga hammer nan a wajen da karama a wajen. Kun ga kasuwan kuma ta sai ta koma ta tafi uptrend a wajen. Sannan kuma still idan muka zo kan resistance level, shi ma nan wajen gashi nan an sama me? Shi ma an sama a bearish harami, daga wannan dogon green din, ga kuma ja yawa. Sannan kuma idan muka ƙara zuwa nan wajen gaba kaɗan, nan wajen za mu ci, nan wajen kun ga akwai spinning top a wajen, sannan akwai shooting star a wajen. Still kuma ga kasuwan nan ta gangara ta yi ƙasa. Nan me za mu ce? Kun ga nan ma an sama reversal patterns. To, reversal patterns nan da ake samu su ne abin da suke jujjuya kasuwan. To, ina nan ne wajen da za a same su? Duk inda aka samu support resistance, to sai an samu wannan reversal patterns din masu juyawa. Su din ne suke juyawa. Nan ga hammer nan a nan wajen. Nan muka kula, za mu ga reversal patterns ne a nan wajen suka juya nan wajen. Za ku gansu kala kala nan. Nan ma haka reversal patterns, nan ma haka reversal patterns, nan ma haka morning star, nan ma haka. Ga su nan. Duk inda kasuwa ta juya, za ku ga wannan candles ne da muke maganar su a baya. To, yana da kyau amma mutum bai kalla candles ɗin baya ba, ya mai da hankali ya kalla. Sannan kuma ta wannan shine farkon zuwa channel na, ku like, ku subscribing, sannan ku share saboda yan wasan amfana. Yanzu za mu ƙara zuwa kwatance na gaba akan support and resistance kafin closing, saboda wannan bidiyon ba zai tsawo kamar sauran ba. Insha Allah za mu takaita. In aka ce support, kawai ka ɗauka inda kasuwa ta juya a ƙasa. Resistance kuma inda kasuwa ta juya ta sama. Bari mu canja coin mu gani. Na san dai kwatancen nan insha Allah kusan kowa zan iya cewa ya fahimta. Sannan mun shigo nan coin ɗin, shi ma nan wajen support ne, nan resistance ne, nan resistance, nan support, nan resistance, nan support, support. Ga nan dai za ta ganin. To, duk inda ko kasuwa ta juya, duk inda kasuwa ta juya wajen akwai support, akwai kuma resistance a wajen. Wannan yawon da kasuwa take yi duka akwai abin da ke bada. Nan swing high, swing high, swing low. Ga multiple rejection ana samu nan wajen inda kasuwa ta juya da wick nan, inda kasuwa ta juya ɗin so biyu aka samu multiple guda biyu, an samu multiple rejections. To, nan duk su ne muke gane support and resistance. Sannan a bidiyo na gaba insha Allah zan yi mana bayani yadda ake zane a tsakanin support and resistance insha Allah. Ka manta a like, a subscribe, sannan a share saboda yan uwa su amfana. Wajen yin zane a support and resistance shine abin da ya komai muhimmanci. A bidiyon ina tunanin zan yi bayani yadda akan ake zane, sannan kuma bayan an yi zane akan shi, sannan kuma yadda ake trading a tsakanin shi insha Allah. Kar a manta a yanga like, na ga ba yin like sosai, sannan ba a sharing. A rinka yin sharing saboda yan uwa su kai su amfana. Na gode.